Wannan rana ta Arfa rana ce mai daraja. A cikinta Allah ya cika addini. Al-yawma akmaltu lakum dinakum ta sauka ne a ranar Arfa. Kamar da ya zo hadisin Bukhari da Muslim daga Sayyidina Umar. Wani Bayahudi ya tambaye shi, ya ce akwai wata aya a cikin Alƙur'aninku da a kanmu Yahudawa ta sauka, da mun mayar da ranar saukarta ya zama idi. Sai Sayyidina Umar ya tambaye shi wace rana ce, sai ya ce masa ayar Suratul Ma'ida aya ta 3. Sai ya ce ai ni na san ranar da gurin da ta sauka. Wannan aya ta sauka ne a ranar Arfa kuma a ranar Juma'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe kaga ma a ranar idin ta sauka. Kenan kaga ashe a ranar idi ne ko kuma a ranar Arfa ne Allah ya cika wa musulmi addinin su. Abu na biyu, wannan guri da muka haɗu shine idin mutanen da suka zo aikin haji. Domin mu kaga gobe za mu yi ayyuka ne guda biyar: za mu yi jifa, za mu yi yanka, za mu yi aski, za mu yi ɗawafi, za mu yi sa'ayi. Kenan yau ranar ita ce ranar idinmu, domin a yau ne, wato kamar yadda Annabi alaihi salatu wassalam ya faɗa a wani hadisi, yana cewa ranar Arfa da ranar babbar sallah da kuma ayyamu tashariki ita ce idinmu musulmi baki ɗaya. Sannan abu na uku, Allah ya rantse da wannan rana da ya ce wa shahidun wa mashhud. To ya zo a hadisi wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce mashhud ɗin nan shine ranar Arfa. Sannan abu na huɗu, yin azumi a ranar Arfa yana kankare zunubin shekara 2. Idan mutum yana da zunubi na shekara 2, wato kwana kusan 700 kenan, shekarar da ta wuce da shekara mai zuwa, kamar yadda ya zo a hadisi daga Abi Qatada wanda Muslim ya rawaito, ya ce ranar Arfa idan mutum ya azumin sa zai kankare masa zunubin shekarar da ya wuce da shekara mai zuwa. Sannan abu na biyar, a wannan rana ne Allah ya riƙe alƙawari wa musulmi tun asalin duniya. Allah ya riƙe alƙawari cewa muka zo duniya za mu kaɗaita shi bauta, alastu bi rabbikum. To wannan ya faru ne ranar Juma'a. Sannan kuma a ranar Arfa ɗin nan wadda ta dace kuma da yau ranar Arfa, Allah yana gafarta zunubin mutane, yana ‘yanta su daga wuta. Shine babbar garaɓasa ma da ake samu a wannan rana, cewa Allah ta'ala ya zo hadisin Muslim, babu wata rana mafi yawa da Allah yake ‘yanta mutane daga wuta kamar ranar Arfa. Allah yana kusantowa, yana alfahari wa mala'iku, yana cewa me bayin nan nawa suke so? Sai Allah suna neman gafararka da jin ƙai, ce to ku zama shaida na yafe musu. Saboda duk wanda ya zo gurin nan, babban abin da zai fata ya guri shine Allah ya yafe masa zunubinsa, ya gafarta zunubansa. Sannan abubuwa guda huɗu ne yanzu kaga yanzu mun yi sallah a zahar da la'asar, mun yi su jam'i. Sannan na biyu kuma za mu yi wato shagala da kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu. Sannan na biyu za mu shagala da talbiya, ba za mu daina talbiya ba sai mun yi jifa, labbaik Allahumma labbaik. Sannan na uku za mu shagala da yi wa Allah take na la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sannan kuma za mu shagala da addu'a. Yau addu'a duk da kake son kama kanka ta alheri ko tsarin da kake so Allah ya maka daga wani abin ki, to ka mai da hankali a wannan rana, domin yana cikin gurare guda shida da ake amsa addu'a a cikin aikin hajji. Sannan kai kakka manta da 'ya'yanka da matanka da iyayenka, kada mu manta da ƙasanmu, kada mu manta da sababbin shugabanninmu da aka zaɓa. Mai musu addu'a. Muna da matsaloli manya guda biyu a ƙasarmu, shine matsalar tattalin arziki da matsalar tsaro. To mu mai da al'amari zuwa ga Allah, mu roƙi Allah ya shigo ya gyara tattalin arzikin Najeriya, mu roƙi Allah ya shigo ya gyara tattalin, ya gyara tsaron Najeriya, mu roƙi Allah ya shigo ya datar da shugabanninmu, ya ba su mashawarta na ƙwarai, ya sa su yi abin da zai amfane mu, ƙasarmu ta dawo cikin zaman lafiya, cikin tsaro da ci gaba da haɓaka tattalin arziki.